Barkanku da ƙarasowa.
Barka ka dai an hajjiya.
Kamar yadda malam ya bayani, kusan in ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Gaskiya ne.
Sai ku gabatar mana da bayanan da kuka yi.
To alhamdulillah, jiya dai na fara zuwa wannan gidan rediyo mai alfarma. To kuma alhamdulillah, bayan na gabatar da kaina, na yi ɗan bayanai a taƙaice. To daga baya shi Sheikh, bayan an kashe wannan inda ake haskawa, mun zauna a wannan ɗaki mai alfarma, mun fahimci juna, mun tattauna. To shine a nan to muke neman alfarma cewa a ba mu kamar sati ɗaya, tun da ni ne shugaba na wannan gida namu na marigayi Mai Hula, domin na tattara dukkanin 'yan uwana akan damoyinsu, inda yake da damuwa a gyara, inda yake da wannan duka dai, domin ba sai mun ci gaba da yayata sunansa ba. Bai kamata ba a ce mu iyalai ga baki ɗaya, don kuma marigayi ya rasu, a ce a ringa samun faraka. To muna neman alfarma a ba mu kamar sati guda haka, za mu koma mu ci gaba da sasanta junanmu. Wannan kenan. Sannan abu na biyu da nake so wannan gida mai alfarma ya mana shine a taimaka mana saboda a cire shakku daga sauran 'yan uwa, ko da wannan zaman da za mu yi tsakanin da su. To wannan aikin shine babban aikin ku, duk aikin ku ne dai, ba aikin mu ba. Shine na zo da akawun ɗin marigayi Alhaji Mai Hula domin a taimaka a gano inda gaskiya take. Duk wani zargi da ake yi ko an haɗa kai da ni an danna biliyoyi ko miliyoyi, to shi dai akawun dai baya ƙarya. Kuma duk inda aka tura kuɗi aka yi abin nan, shi dai akawun ɗin zai nuna komai da komai. To muna neman wannan alfarma in ba ku akawun ɗin, na riga na zo da shi, da kuma yadda abin ya kama. Mu dai da abin da muka sani a kai, karan duba shi.
Uzairu.
Na? Eh.
Ai mu ba za ka ba mu account ba.
To shi kenan, to
Idan ma muna buƙatar wani abu in ya kai ga haka, sai dai mu buƙaci statement of account.
To shi kenan.
Balle ma duk ba mu kawo ga nan ba.
To shi kenan.
Yanzu akan abin da muke dai mu ci gaba da tafiya a haka.
To shi kenan, ai mana alfarmar sati guda mu shirya kanmu, shi kenan. Abin da nake so na ce kenan ana.
To Uzairu.
Na'am.
‘Ya'yan marigayi.
Na'am.
Allah ya ji kanshi.
Amin ya
Su nawa ne?
Mu 10 ne.
Amma a jikin takardar kamar na ga mutum 13 ne ai suka sa.
Yauwa, alhamdulillah. Mutum 13 da ka gani, mutum uku matansa ne. Eh, mu 10, biyar maza biyar mata. Ɗakin mu mu huɗu. Ɗakin mu muna da mu maza mu uku ne, akwai mace ɗaya.
To na fahimta.
Yawwa.
Yanzu magana ne na ake na an kawo ƙorafi.
Na'am.
Mu ma da kake ganin mu a nan.
Gaskiya ne.
Da a ce tun farko da bibiyarka da aka yi ta yi.
Na'am.
Da ƙoƙarin da Sheikh ya yi wurin ganin cewa ya yi abin da ya dace, ya tuntuɓe ka.
Na'am.
Inda a ce an yi abin da ya dace tuntuni ma da ba a zo nan an yi magana ba.
Haka. Na'am.
Kuma duk adalcin da Sheikh ya kamata ya yi sai da ya yi da bibiyarka. Mu nan da kake ganin masu sulhuntawa ne, mu indan ta mu a wayi gari a ce ba wata matsala a Najeriya.
Allah, gaskiya.
Mu ma za mu kwanta mu huta.
Haka ne.
Mu ma kuma za mu samu kwanciyar hankali. Da kake gani na nan, akwai sanda idan babanmu ordinary president yana kan kujerar ne yana gabatar da shirin nan, sai ya ce wani lokaci in yi tunani sai ya ga kamar ya ma tattara kayan shi ya bar Najeriya. A zuciya na ina nesa sai in dinga cewa ka ji wata rigima, kai mai ruwanka da rigimar Najeriya, kana zaune zaman ka kalau. Sai yanzu da ya zo ya ɗaura ni a nan na zauna, sai na gane abin da ya sa yake irin wa'innan maganganun.
Allahu akbar.
Sai dai kawai idan ina nan zaune, in wani abin ya faru sai in ce Allah ya mai albarka, ya hana shi ganin bakin cikin duniya da na lahira.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Adalci a nan shine da su wa'inda suka kawo mana wannan ƙorafi da sauran 'ya'yan duka suna da waya, ai mutane ne wanda suka mallaki hankalin kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dukkansu za mu kira su mu tambaye su ga Inda maganan nan ta kawo yanzu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka yarda ko kin yarda da sulhu?
Na'am.
Eh. Su da suke nan, ka yarda kin yarda da sulhu? Eh. Dama kuma shine abin da kowane ɗan adam yake buƙata.
Gaskiya ne.
Duka sun yarda, eh. Sai a zauna. Yanda ka ce a je a koma a baku sati ɗaya ku yi sulhu.
Na'am. Gaskiya ne.
Muna da guri na musamman wanda muka ware a nan don yin sulhu.
Alhamdulillah. Na fi son ma haka.
Wanda za a zauna ga manya-manyan malamanmu wa'inda ba za a layince musu ba wurin abin da ya shafi irin wannan ƙorafin naku.
Gaskiya ne.
Akwai oganninmu irin su coach wanda ba za a layince musu ba in ya zo ta magana na takarda, musamman na fili.
Gaskiya ne.
Akwai wani babanmu wanda ya shigo a ɗakin shirye-shiryen nan, ba sai na faɗi sunan shi ba, shi ma ba za a layince mishi ba gurin bincike irin wa'innan.
Gaskiya ne.
Sannan kuma jigajigai wa'inda suke da kaya na alfarma wa'inda in suka sa za su iya ɗaure ka har igiya terara.
Gaskiya ne.
Muna da su wa'inda ba za a layince musu ba, sun san aikinsu, sun san me suke yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka sai mu ɗauka gaba ɗaya in duk kowane ɓangare ya yarda da hakan.
Na'am.
Sai mu ɗauka wannan ƙorafin sai mu sa shi akan teburin sulhu.
Na'am. Na fahimta.
Jama'a, bayanin da na yi yayi.
Dan Hajiya, Allah ya ƙara maka basira.
Amin.
Allah ya ƙara maka kwarjini.
Amin.
Da kuma ƙarin ilimi. Shi kuma mai gidanmu Dr. Ordinary Ahmad Isa, Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya da dogon kwana.
Amin.
Allah ya raba shi da jin kunyan duniya da na lahira.
Amin.
Wato ɗan Hajiya, abin nan da ka faɗa ƙa'ida ne na sulhu. Ƙa'ida ne na sulhu.
Na'am.
Dole ne sai waɗanda suka kawo ƙorafi da wanda ake ƙorafi a kansu sun yadda sun amince a yi sulhun nan kafin a yi sulhu.
Na'am. Na'am.
Wannan ƙa'ida ne na sulhu.
Gaskiya ne.
Kuma shi ne gaskiyan al'amari. Amma shi Alhaji Uzairu ba zai ce a'a a bar su su je su yi sulhu ba, a'a. Dole sai an tambayi su wanda suke ƙorafin cewa a'a kun yadda a yi sulhu, in suka yadda shi kenan sai a yi, amma ba su yadda ba ba za a yi sulhu ba.
Na'am. Mun gode sosai.
Eh.
Eh, mun gode babanmu coach. Duk da dai an ja mun kunne a waje akan baban nan, amma dai bakin ne yake suɓucewa. A yanzu a gaba na ma ya fara faɗi. Wayyo Allah. Za mu fara da ita. Wa sunanta ma? Eh, Hajiya Shafa'a.
Salamu alaikum. Sunana Hajiya Shafa'atu Salim.
Saki saki saki.
Ban yadda ba.
Ki amince da
Ban yadda ba, ban amince ba, saboda Uzairu ya cutar da ni. Ya cutar min da 'ya'yana. Hatta abincin da zan zo in ci babu, don haka kuwa ni ban yadda ba.
To shikenan.
Ban yadda ba.
Shikenan. A'a, ban da shi. Ka ji magana da aka yi? Saki zan riƙe ma.
Na ji maganan da suka yi.
Ka yadda ko baka
Sulhu wanne iri na kuma me? Da haka ban san wani sulhu suke nufi ba, amma abin da aka umarce su sai su aiwatar da shi kafin a shiga wani sashi. Yanzu maganan da ake kai kenan.
Ba shi amsa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah. Magana da kake yi, sulhu wane iri? Sulhun da nake nufi musamman akan ƙorafe-ƙorafen da kuke kawowa a kaina. Babban dai ƙorafi wanda na fi sani shine akan takardu da aka jibge a kotu. Shine ma kusan ummul aba'isin kawo wannan ƙorafin.
Shikenan.
Jiya an rabu da su akan me yau za a yi. An ce ku kawo takardun original a duba a gani. In aka tabbatar.
Alhaji Aliyu. Ina zuwa.
Yes.
Alhaji Aliyu.
Na.
Ba dai ka yadda da sulhu ba.
A sulhu yana da kyau, amma a fara aiwata ni ban yadda da wannan sulhun ba.
Shikenan.
Yawwa.
Abin da muke tambayan ka kenan. Ina zuwa Alhaji Uzairu. Original takardun nan kun zo da su? Amsa ne kawai, an zo da original takardun nan?
Eh, an zo, zan yi bayani akai.
Alhaji Uzairu, an zo da su eh ko a'a kafin a kawo?
To an zo da su.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Yi magana da abin magana.
Eh, gashi zai ma bayani, ai ba damuwa.
Ok, to. Kun dai ga Eh, kun dai ga sulhu aka ce za a yi.
Magana yayi magana. Ba ma Magana ba akan abin magana ba. In za ku yi magana, sai ka bari a baka abin magana. Shi Alhaji yana magana, ka bashi wannan abin da ake yi duk duniya kai tsaye tana jin shi, yasa ba ma yadda a yi magana ba akan abin magana ba.
Alhaji Uzairu, gama ciro takardun. To, kun dai ga magana aka yi na sulhu tun daga tashin farko, mutane biyu waɗanda su ne suka kawo ƙara sun ce ba su yadda ba. Shin kuna ganin shawarar a kira su sauran a tambaye su ya yi daidai, ko kuma su da suka kawo ƙara da suke cikin shirin sun ce ba su yadda ba, mu tafi mu ci gaba da bincike akan maganar? Shawara.
Ai dan hajiya, in wanda ya kawo korafi ya ce bai yarda da sulhu ba, shi kenan, sulhu ba zai yi ba.
Ku tafa wa babanmu coach.
Ba zai yi ba.
Yanzu za mu ci gaba da inda muka tsaya jiya.
Eh.
Jiya inda muka tsaya shine za su zo da wa'innan takardun original.
Za a ba mu original takardun. Eh, ina so in ga original takardu.
Yanzu za mu baka abin magana, sai ka gabatar mana da takardun original.
Kuma duk wanda ya gabatar sai ya ba ni in gani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun zo da takardu na sai da tsohon gida da sabon gida original, kamar yadda aka buƙata jiya mu zo da su insha Allah ta'ala. Jiya an yi takaddama akan cewa takardar yarjejeniya tsakanin iyalan Alhaji Umar Mai Hula akan sayar da sabon gida. To wajen da aka rubuta da tsohon gida shine aka sa question mark, ake tunanin akwai rashin gaskiya a kai. Kuma alhamdulillahi ina godiya sosai ga wannan gidan rediyo mai albarka mai alfarma, wanda yake bin komai daki-daki bisa kowa a bashi haƙƙinsa. Dama kamar yadda Allah ya ce ku yi bincike a hankali saboda kai ya zama abin da kuka yi kuna nadama a kai. To magana ta gaskiya, a farko akasarinmu an yadda a kan cewa za a sayar da sabon gida. Aka rubuta takarda aka je kotu da ita. A lokacin ba a riga da an gabatar da cewa an gabatar da sa hannu ba. Da ba a sa hannu ba sai aka karanto. A cikinmu akwai wanda bai san karatu ba, bai san menene ba. Sai aka karanta cewa takardar yarjejeniya tsakanin iyalan wani Mai Hula ta sai da sabon gida. Take nan kotun nan ta kama hayaniya. Su suna ganin saboda shi sabon gida iyayenmu ne a ciki, shi kuma tsohon gida yara ne a ciki, mu ne a ciki kenan daga tsallake. Kowa ya kama hayaniya, bai yadda ba, bai yadda ba, sai dai dole a sayar da su gaba ɗaya. Musamman ita Hajiya Shafa'a ta ce ba zai yiwu ba, ana zaluntar 'ya'yanta, don haka dole ne a sayar da su gaba ɗaya. Kuma dama kar ku manta na faɗa muku a farko cewa ta yi magana a kotu cewa ana zaluntar ta, sai an sai da gidajen nan guda biyu.
Zairu.
Na sa.
Jiya din mun wuce nan.
To shikenan, afuwa.
Takardun da muka ce ka zo da su ku gabatar mana.
Eh, zan gabatar, ga sunan ai gabana.
To gabatar mana Uzairu. Jiya haka muka cinye lokaci.
Abin da nake nufi, afuwa, ai na riga da na wannan, ba zan wani mintuna ba, ya haƙuri da Allah.
Akwai wasu ƙorafe-ƙorafen a cikin ɗakin shirye-shiryen nan. Jiya in ka ga irin yadda mutane suke comment cewa an barka kana ta magana, kuma dole mu barka kai magana.
Dalilin haka. To ku yi haƙuri dan Allah. Saboda na yi majotin ma a yau ma ba zan wani ja lokaci ba.
To gabatar mana da takardu.
To sai alkali ya ce to da a gyara, to an riga da an buga, aka rubuta da tsohon gida. Daga nan sai muka koma kowa sa hannu. Kuma sannan abu na biyu da za mu lura da shi shine takaddun nan guda biyu, ma'ana Tsohon gida da sabon gida takarda ɗaya ce muka yi ta, ba takarda biyu ba wai mun yi a'a wannan ga ta sabon gida daban, wannan kuma ta tsohon gida daban ba, guda ɗaya ce aka yi ta. Shi yasa na uku ga kowane ɓangare an saka wannan ɗaya, an saka wannan guda ɗaya a jikin wannan takardan. Sannan kuma daga baya rubutu da aka yi na ƙarshe wanda za ku gan shi da rubutu na biro shine babanmu, wato ƙanin babanmu kenan, Alhaji Ahmadu. Sai kotu ta ga ya kamata a ce tun daga uba shi ma ya sa hannu a kai domin ya rubuta shi ma shaida a kai cewa ya san da wannan cinikin a gaban kotu aka, a gaban kowa, kuma kowa ya yadda ya amince. Muka dawo aka saka hannu, shikenan magana ta ƙare. Ga takardun nan.
Shikenan Uzairu.
Eh,
Ina so in tambayi Hajiya Shafa'atu.
Yawwa.
Sunanki kenan ko?
Ga takardar.
Hajiya Shafa'atu, lokacin da kuka je kotu, wannan bayanin da Alhaji Uzairu ya yi, kun amince? Ke kin amince? Bari mu fara da ke.
Ban amince ba, yara na ma akwai waɗanda suke kuka, haka aka je aka same su har can inda take ita yarinya na
Wannan ita mata
Alhaji Uzairu.
da kuma akwai Aisha tana da shekara 13, suna kuka suna su busu yadda ba sai dai a sai da tsohon gida.
Da sauran. Wannan mata
Shikenan tambayar.
Yawwa.
Alhaji Uzairu.
Na'am.
Aji abin maganan kana
Kana mana magana a cikin abin.
Magana a ciki.
Dan Hajiya, kuna ji?
Na'am. Eh.
Jama'a kuna ji? Shi Alhaji Uzairu ya ce a lokacin da aka yi maganan sai da gidaje kowa ya amince ya sa hannu, ko ba haka ya faɗa ba? Ita gashi na yanzu mun tambaye ta, ta ce ita bata amince ba, hatta 'ya'yanta ba su amince ba, suna kuka, ko ba haka kika faɗa ba?
Haka na faɗa. Da Aisha da Zakiya.
Tambayar da aka yi ma Hajiya Shafa'atu, ina zuwa Hajiya Shafa'atu. Baban mu coach, tambayar da kama Hajiya Shafa'atu, a yi ma shi Alhaji Aliyu irinta, yana kotun ai. Ka je kotun? A ba shi abin magana. Maganar da yayi ya ce hakan ta faru a kotu, hakan ya faru?
A kotu ma da muka je, ni daman an zama uku, duk ban amince ba, ban yadda ba.
A duka maganganu?
Duka na sayar da gidan ma. Dalilin da ya sa kenan suka sa ni gaba, saboda wasu takardu manya da suka ce a baya. Akwai wasu takardu da na bashi su 2020 hectares Giri Essential 00 001 002 003 004 guda biyar. Kafin a kama ni, akwai wata mata sun zo sun taya ƙwaya biyu a takardun nan miliyan 260, na ce ba za a siyar ba.
Ɗan dakata Uzairu. Salamu alaikum sa.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Dan Hajiya.
Na'am sa.
Na ji sun ce a yi sulhu. Sulhu abu ne wanda ake so.
Na'am sa.
Amma idan akwai cutarwa ko alamun cutarwa a sulhu, to sai a kiyaye yin sulhu. Yanzu abin da za ku yi.
Na'am sa.
Akwai abin da nake zargi na ainihin takaddan bogi wanda ake kira forgery.
Na'am.
Don maganan an sai da gida ɗaya, an zo a takaddan sai da gida an jona wannan an rubuta da typing, wannan an rubuta da hannu. An ce hadda sabon gida.
Na'am.
Ɗan Hajiya.
Na'am sa.
Akwai alamun hannun biri a cikin miya. Za mu yi sulhun nan, amma akwai abin da nake gudu.
To.
Kada mu je yin sulhun nan mu zo mu game da fushin Allah, ya zama na mun zalunci waɗanda suka kawo ƙara. Za mu haɗa da hukuma wajen sulhun nan.
Na'am.
Za mu kira 'yan sanda za su zo.
Za mu sa su a maganan nan, amma za mu yi sharaɗi akan mun sa su ne akan idan sulhun bai yiwu ba, to sai a ɗaura, kamar yadda kotuna suke mana, su turo mana ƙara ko kuma mai ƙara da ƙaran shi ke kotu ko babban kotu, high court, su ce mai musu sulhu, kotu ta ɗaga ƙafa ta ce mu je mu yi sulhu.
Na'am.
Idan sulhun bai yiwu ba, to shikenan a dawo. Idan sulhun ya yiwu, shikenan an wuce gurin, sai kotu ta bada takardar cewa mun sulhunta, an wuce gurin.
Na'am sa.
Akwai shari'a, akwai shari'ar da aka turo mana daga high court wanda an yi shekara 4 ana ja'in jaya da wannan shari'a.
Na'am sa.
Wani ya kawo shawaran a yi sulhu, aka turo mana. Cikin rufin asirin Allah, kwana na biyu da muka yi, rana na farko aka ɗaga zama, washe gari shikenan Allah ya ba mu mafita, aka wuce gurin.
Na'am sa.
Sai dai kotu kawai ta maida shi a zama shari'a, amma akan sulhu aka wuce gurin.
Na'am sa.
To amma yanzu dole ne mu haɗa da hukuma, a ɗauko 'yan sanda a sa, domin in aka zo sulhun, sulhun bai yiwu ba, kawai 'yan sanda sai su yi aikinsa kawai kai tsaye. Amma ina mai tabbatar maka da cewa in ba a yi sulhun nan ba, ba makawa zuwa gidan yari ya tabbata ga akan wasu. Eh, kuma ni na ga abin hadda kamar renin wayon, an ga waɗannan ba su yi boko isassa ba, ma da ko bokon kenan.
Na'am.
Sannan akwai rashin buɗe ido irin na bariki ma, domin akwai wanda bai yi bokon ba amma ya buɗe ido irin na bariki, ba kowane iskanci za a iya kawo mishi a yi nasara a kan shi ba. Su waɗannan an maida su ga sorogo in baka ɓawo. Ka dibi waɗanda aka cura miliyoyi, a labarin da na samu kusan miliyan 70 ne ko 80 ko 90 aka tuttura ma kowa. Yau ka dibe su, kwata-kwata ba a yi shekara 10 da yin abin ba. Allah ya ji kan Alhaji.
Amin.
Allah ya rahamshe shi, Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Shi yasa na gaya ma 'ya'yana nan, kuma na ji daɗin ansan da suka bani da uwarsu. Na buga musu waya muna magana, ban san zancen da ya kawo zance ba, na ce zan mutu fa, ba zan bar muku dukiya ba, ba zan bar muku komai ba. Nan take da Zakiya da Zara suka ce mu ma ba ma so, ka dai bar mana suna mai kyau, shikenan. To ka ma bar dukiyar ma ba a bar ka ka kwanta a kabari ka je da abin da kake ji ba. Ka bar dukiyar ma ba a bar ka a kabari ka samu kwanciyar kabarinka ka ji da wanda ka ja ma kanka ba. Yanzu haka da ake zancen nan, malamai sun ce sai an tada shi an ce to wani kaji.
Sosai.
To saboda haka yanzu ku kira 'yan sanda, ba sun zo kamu ba ne, ba sun zo hukunci ba ne, a'a, su ne shaidunmu a wannan sulhu da wa'annan suka nemi a yi.
Na'am sa.
Idan aka yi sulhun an wuce gurin, idan sulhun bai yiwu ba, to hukuma sai ta yi aikinta.
Na'am sa.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gere.
To masha Allah.
To alhamdulillah. Murnan mata kasa misaltuwa, kuma na ji daɗi sosai da shi babanmu ya sa baki a maganar nan. Allah kuma ya daidaita mana, Allah kuma ya sa a gano gaskiyan inda take. Amma ina mai tabbatar muku a rayuwar nan in aka cire tsoron Allah to an samu matsala, an kauce hanya. Kuma duk abin da muke ciki a rayuwar nan mu dinga dagewa. Idan kana matashi ne ko ka manyanta, lokaci bai ƙure maka ba. Ka tabbatar da abubuwa guda huɗu Zuwa 5. Ingantaccen kulawa ga iyalanka. Wani lokaci idan aka yi magana sai a ce an kawo zamananci, kuma ba zamananci ba ne, amma idan za ka ɗauki kaya, ka ɗauki daidai wanda wuyanka zai iya ɗauka. Muna wasa da wasu abubuwa wanda suke zama mana matsala a rayuwarmu. Idan baka kula da iyalanka ba, da 'ya'yanka da 'yan uwanka, to wa za ka kula da shi? Kuma duk wanda ka kula da shi kayi asara. Duk dukiyan da ka tara ka mutu kayi asara, saboda bata amfane ka ba, kuma baka nemi aljannanka da ita ba. A rayuwar nan ne fa za ka ga wanda bai ma da shi ɗin, a sakko daga maganan wanda yake da shi ɗin, shi yanzu ya tafi ya bar abin da ya bari, yana da shi ya tafi ake wannan takaddaman. Kuma mafi a'ala abin da ya janyo wannan takaddamar abu uku ne zuwa huɗu. A yi haƙuri, zan faɗi wata magana har da rashin natsuwa nasu. Kana da iyali, ka tabbatar ka sa su a hanya da turba miƙaƙƙiya wanda zai amfani ka in bayan baka. Saboda akwai ma inda aka ce abubuwan da zaka mora da ɗa nagari wanda zai dinga maka addu'a bayan babu kai. Mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Yanzu ga takaddun da aka gabatar. A ɗauki abin magana a bawa babanmu coach ya mana ainihin bayanin abin da ya gani a takaddun da aka kawo wanda su ne original.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Hajiya, an kawo original document ɗin guda biyu aka kawo original ɗin.
Na'am.
Da shi irrevocable power of attorney wanda aka kawo photocopy ɗin jiya.
Na'am.
Sannan sai shi duka document guda ɗaya ne aka kawo.
Na'am. To ga babanmu ya dawo kan layi. Assalamu alaikum sa.
Ku ɗauki hotunan takardun nan da aka kawo.
Na'am sa.
Ku sa duniya ta gani.
Insha Allah yanzu za
kafin a yi sulhu.
Insha Allah.
Yanzu nan ne, ba wai insha Allah zuwa anjima ba, yanzu nan.
Yanzu
ku karɓi takardan a ɗauki hotunan su yanzu nan.
Sannan sa. Hello sa. Da ita Hajiya wanda ita ce ɗaya daga cikin matan marigayi, da kuma shi Alhaji Aliyu wanda suka haɗu suka kawo wannan ƙorafin. Tun daga farko bayan mun yi
ana ma rayuwanta barazana ba?
Eh, to yanzu sun ce da ita da ɗayan sun ce su ba su yarda da sulhu ba kafin ma mu kira sauran 'ya'yan su wa'innan da suke cikin ɗakin shi.
Yanzu mu ba mu suka mu ai sun kawo kuka gurin mu ne.
Na'am sa.
Duk abin da za mu yi a samu maslaha ba ita za mu yi ba?
Haka.
Eh, ko sun ce ba su yarda ba, mu mun yarda, amma ga sharaɗin da muka gindaya.
Na'am.
Yawwa, su yi haƙuri. Ba za mu cutar da su ba. Yawwa, in mun cutar da su ko mun cutar da wa'yancan a bisa ga rashin gaskiya, Allah ya tona asirin mu duniya da lahira.
Amin.
Yawwa.
Amin amin.
Sai an jima.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Tafa babanmu. Takardu kuma yanzu yanzu za a sa kamar yadda aka umarce mu in Allah ya yarda. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya. A ba wa malamanmu abin magana da Allah. Masu bibiyan mu a shafukan sada zumunta, muna godiya sosai da ma duk inda kake sauraron wannan shiri. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Muna ganin sakonninku na fatan alkhairi, Allah ya saka muku gaba ɗaya da alkhairi. Ya Sheikh, bismillah.
To alhamdulillah dan Hajiya, kamar kullum wato ita gaskiya sunanta gaskiya kuma ɗaya ce, duk inda aka zaga sai an dawo gare ta. Kun ga tun farko kamar da muke ta bayani, Lokacin da aka kawo wannan korafi, zaman da muka yi da kiraye-kirayen da muka yi, inda an zauna tun a wancan lokacin an fahimci juna, an warware matsalolin nan, ban yi tsammani da an kawo yawar haka ba. Sannan kuma wato kullum in aka kaucewa shari'a sai an wahala. Wasu bincike-binciken da aka ma yi su daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau ɗin ɗan hajiya, a baya fa ba a yi su ba. Sannan kuma inda an samu haɗin kai tsakanin wanda ake korafi a kansu da waɗanda suke korafi tun farko, da waɗannan bincike ma ba su taso ba. To saboda haka gashi kamar da Bahaushe ke cewa allura fa tana neman toro garma. Kuma abubuwan nan gaskiyar magana, wato in ba zama aka yi aka faɗa wa juna gaskiya ba, aka kuma ainihin faɗi abin da asali ke ɓoye ba, to kamar da ordinary president ya faɗi, to watakila fa wasu akwai rabon shan wahala tare da su. Sai dai mai fata Allah ya kawo sauƙi kuma a yi abun cikin fahimta cikin lokaci.
Amin.
Wannan shi kawai zan iya faɗi. Don haka kuma wannan ya zama izina ga duk wani mai ƙorafi, ko kuma wanda ya riga ya gabatar da ƙorafin nasa da ma wanda bai riga ya gabatar da ƙorafin nasa ba. To wannan in dai muna mutane suna jin mu kusa da nesa, to ya kamata wannan abun ya zama izina ga kowa da kowa. Da haka muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya ba mu mafita akan wannan al'amari da muka sa a gaba.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Wato ya Shek, maganan da kai sai tuna min da wani abu da ya faru jiya bayan mun fita daga cikin ɗakin shirye-shiryen.
Na'am.
Akwai wani bawan Allah, ba sai na faɗi sunan shi ba.
Na'am.
Wanda muka haɗu jiya bayan tashi daga cikin ɗakin shirye-shiryen. Na gama abin da zan yi daga gurin, na juya zan tafi, sai ce min ɗan hajiya, sai na juyo sai na dawo. Ya girme ni, ya haife ni.
Na'am.
Ya ce min ɗan hajiya, na ce na'am. Sai ya ce min ɗan hajiya, yau tsoron Allah ya kama ni.
Allahu akbar.
Sai na ce mishi me ya faru? Sai ya ce min ɗan hajiya, ƙorafin da kuka yi yau a cikin ɗakin shirye-shiryen ku na bibiye ku.
Na'am.
Akwai wasu kuɗi wa'inda nake tarawa a nan inda ka zo ka same ni ina sana'a, abu na je siya gurin shi.
Na'am.
Wa'inda na daɗe ina tara su. Amma yanzu maganan da nake maka, shekara ta 15 a garin Abuja, ni ɗan Katsina ne. Yanzu maganan da nake maka, iyalai na gaba ɗaya suna nan a cikin garin Abuja. Sauran yara na wa'inda suke ba ɗaki ɗaya ba, babu cikakken zaman lafiya tsakanin su, ni na sani. Amma kuɗin nan da na ce maka na tara a cikin wannan kasuwancin da nake yi, ina ta tunanin abin da zan yi da su. Kafin sanda kuka gama shiri, na tura wa mahaifiyata a Katsina, na ce ta raba ma 'yan uwana wanda suke zaune tare da ita, wanda muke ba uwa ɗaya ba, ba uba ɗaya ba, kawai 'yan uwa ne wa'inda mahaifinmu ya rasu ya bar mu a cikin gida ɗaya, kuma har yanzu suna nan a cikin gida ɗaya. Sai ni da na fita na zo Abuja ina nema, ni ne ba ni cikin gidan, na tara duka kuɗin na ce a tura mata, kuma in an ya isa gurinta ta raba ma duka kowa ya samu, kuma daidai za a raba. Kuma na yi hakan ne saboda na koyi wasu darussa a cikin shirye-shiryen ku da kuke yi, musamman wannan wanda kuka yi yau. Ya ce mishi to shawara gare ka yanzu, sauran 'ya'yanka wa'inda suke nan a gida, wa'inda ka ce Allah ya baka, ka sa su su fita nema, kar su dogara da abin da kai ka za ka mutu ka bar masu. Idan za ka yi kuskure mafi girma a rayuwanka shine barin su da kai suka dogara a ƙarƙashin ka, tunda na tabbatar babu yaro a cikin 'ya'yanka a shekarunka. Ya ce min to ka ji wata makarantar. Kar ka kuskura kai kuskuren barin 'ya'yanka su dogara da abin da kai kake da shi, kuma bayan sun kawo ƙarfi sun mallaki hankalin kansu, su fita su nema, su fita su nema.
Gaskiya ne.
Allah ya rufa mana asiri. A sa mana takardun nan da Allah kamar yadda babanmu ya umarta an ɗauka. Ya Shek, ka ci gaba da bayani, za a sa.
Alhamdulillah. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu.
Amin.
Ƙoƙarin da wannan president yake na nuna mutane wato gaskiya da kuma aiki da ita.
Babanmu yana kira da Allah ya haƙuri ya Shek. Assalamu alaikum sa.
Wa alaikum assalam. Ɗan hajiya.
Ya yes sir.
Na ji na ji bayanin da kai. Ɗan hajiya, ina son ka In tuna sheka.
Na'am sa.
Na Hajiya Zakiya ɗiyawa ce ce?
Diyarka ce sa.
Zara ɗiyawa ce ce?
Diyarka ce sa.
Suna zuwa ofis ɗin nan jifa-jifa ko ba sa zuwa?
Suna zuwa sa.
Akwai wulaƙanci tsakaninsu da wani a gurin nan?
Babu sa, ko kaɗan.
Sai dai darajawa ko?
Da girmamawa ma.
To, Hajiya, ina son ka gane.
Na'am sa.
Banda haƙƙin da ke kaina na matsayin a matsayin na uba, abubuwan da ya kamaci in yi musu biyan kuɗin makaranta da sauransu da lafiyansu. Idan yaran nan fa suna neman wani kuɗi daban. Ka san zuwa ofis da suke yi?
A'a sa.
Suna zuwa ne su yi aiki a biya su.
Sosai, ni shaida ne.
Zara da ta fara zuwa ofis, ka san aikin da ta fara yi aka biya ta?
A'a sa.
Wanke bayi. Gidan rediyo da TV na waye?
Na mahaifinsu ne.
Amma ta zo aka sa ta a gaba ta wanke bayi. Yanda 'ya'yan kowa ke wanke bayi a biya su. Na biya.
Kafin ka faɗi, Anta Aisha matar mai bindiga tana zaune, ita ta fara faɗin cewa ga abin da ta fara yi, saboda ita abin a gabanta ya faru.
To kaji.
Sosai.
Zakiya in tana son wani kuɗi wanda ya wuce wanda ba a cikin nauyin da Allah ya ɗaura min dole in yi musu ba. In dai suna neman abin da Turawa ke cewa wani abu extra. To sai sun aikatu.
Na'am.
Ka san dalilin yin haka?
A'a sa.
Saboda mutuwa. Ban san irin gatan da za su samu ko rashin gatan da za su samu ba in Allah ya anshi raina.
Na'am.
Ka gane?
Na gane sa.
Yawa. Haka kurin sai in ɗebe su mu shiga rana. Haka kurin yanzu noma suke a gidan nan.
Sosai.
Ya?
Sosai sa.
Kowa yana murnan ɗiyar shi ta gama sakandare za ta shiga university. Ni na ce Zakiya za ta zauna gida shekara ɗaya, ba za ta university ba, sai dai kwasa-kwasai da za ta yi na ƙara ilimin zaman duniya da mu'amala da mutane.
Na'am.
Bayan ta yi wannan zaman shekara ɗaya a gida, ta yi wannan ƙarin ilimin, sannan ta shiga jami'a.
Alhamdulillah.
Ka gane?
Na gane sa.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Sai an jima.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Kun dai ji.
Alhamdulillah. A dan Hajiya.
Na'am sa.
Cikin jawabanka ai ka faɗi magana wanda ita ce gaskiya kuma ita ce kankat. Wato yan uwa, duk abin da za mu yi duniya mu ji tsoron Allah. Wallahi idan ba tsoron Allah, duk abin da za a yi sunansa lalacecce. Tsoron Allah shine ra'asul amr. Da wanda ya kawo ƙara, wanda ya kawo ƙorafi, wanda ake ƙorafi a kansa, duk mu ji tsoron Allah. Kuma abin zai baka mamaki a ci ana rikici akan gado, domin ai wa'azi ka an gama muku wa'azi shine mutuwar mai dukiya, kuma ba wanda ba zai mutu ba, amma kuma kullum zaka samu wannan darasin ba a ɗaukarsa. Mutum ya tara dukiyar, ya mutu ya batta, kai kuma ka zo kana rikici akan dukiyar, kai wa ga maka zaka tabbata akan dukiyar. Sannan har yanzu kamar da abin da honorary president ya faɗa, dukiyan gado ba mu taɓa ga wanda ta yi masa yauki ba, babu shi. Don daga dukiyan gado ta masa yauki, to wallahi kafin mamacin ya rasu dama ya iya sana'a, ya da dabtu, ya da tarbiyya, sannan ya ɗora akan abin da baban ya bar mishi. Amma duk da zauna jiran gado wai a tara a bar mishi ya more, to ba morewar. Za a tara masa kuɗi billions, ana mutuwa sun lalace, kuɗin sai ka nemi su ka rasa, kamar sa musu ashana sun ƙone. Da haka gaskiya mu ji tsoron Allah. Kuma wannan gida mai albarka gida ne da ba za mu ce kotu ba, domin hukuncin kotu hukunci ne da za a yi ko kana so ko baka so, in ta yanke ta zarce kenan. Wannan gida ne da ake hukunci ana lallashin zuciyarka ka yadda.
Shi ma ya yadda. Ai abin da ya kiransa a sulhu. Allah kuma na faɗi cikin Alkurani, a sulhu khair. So shi sulhu da aka yi shi, magana ta ƙare, ko a lahira ma ba za a yi komai kuma. Misali, na taka ka ko na cuce ka, muka zo aka zauna akan tebur, na roƙe ka, ka ce ka yafe, ni ma kai mu wani abu ne ce na yafe, ai Allah ma yafe gaba ɗaya. Amma kotu fa ba lallai ba ne abin da aka yi a kotu Allah ya bashi, dubu da ta yi a kotun a yi ba daidai ba, kuma kila zuciyanka ba ta da abin da aka yi maka ba. Amma wannan gidan yana ƙoƙari ne zuciyan duka mutane biyun kowa ya gamsu da abin da za a yi mishi, har ma a ci kurungumu juna ko ya yafe wa juna. To kaga Allah yana son wannan. Da haka muna son mutane su gane wannan bawan Allah, ordinary president, Allah ƙara wa masa albarka.
Amin.
Allah ƙara mishi lafiya.
Amin.
Wallahi shi kadai tamkar da dubu ne wallahi, domin aikin da yake wannan ƙasa, wannan al'umma, to wallahi ni dai kam kusan nan za mu irin sai da wahala.
Haka.
Domin ka tara, ka kalli file a gaban mu, ga sunan file sun fi miliyan nawa, ban da ya biya ko kobo.
Wannan ba su kenan ba ya shek.
To kuma za a kai goro akwai mari.
Akwai su da yawa.
Yanzu nan ni ma na shigo da wasu na wani kes ɗin a waje. Haka ake ta yi a gidan nan. Duk wanda ya raɓe shi, abin da zai ta yi kenan. Kuma ƙoƙarin da ake kawai a sasanta al'umma a zauna lafiya.
Ah, takardun nan sun zama ready kafin shek ya gama magana.
Kowa A nuna sun zama ready.
To shikenan.
Don haka kamar yadda Coach Aminu ya fara bayan zan bashi abu magana ci gaba. Lalle ne, ok, kalmar lago. To ya kamata masu korafi, don da aka kawo korafinsa, kowa ya tanadi abin da ya kamata ya yi na gaskiya. In ka sai ka yi kuskure, ana zuwa ka ci fito fili ka faɗa, ka ce na kuskure ko kaza, dan Allah ya fi muni. Kowa kai laifi aka ce ya fi maka, zai yafi maka, don kai kwamitin ka yadda ka amince. Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Karbakallah.
To alhamdulillah, lura da yanayin lokaci, gaskiya dai muna ƙara yabawa da kuma addu'a ma wannan babban cibiya ta kwato haƙoƙin mutane bisa adalci da kuma bin ka'idoji, wanda wannan aiki ana yi ne ba wata kabila ake duba ko wani addini ba. Ana duba ɓangaren da yake da gaskiya ne a taimake shi. To Allah ya ƙara taimakonku. Ordinary president, kuma abubuwan da kake, Allah ne ya soka da wannan, ba kowa ake samu da irin wannan baiwar ba. Sannan na biyu kuma, su waɗannan magada da ake magana a kansu ni sun fi bani mamaki. Dokta ya ce to dukiyar gado ba ta wa mutum wani tasiri, wato ba za ta yi maka tasiri ba idan ka karɓe shi ta hanyar da ba ta halatta ba. Amma duk wanda ya karɓi hakkinsa da yake hakkinsa ne kuma ya amfani da shi, to zai masa tasiri. Amma wanda yake ƙoƙarin cin hakkin wani, ka sani ko da duniya ba a gane cewa hakkin wani ka danne ba, duk wayanka duk dabararka, a ce ma ka yi abin da ba a gane ba, to in dai kai musulmi ne, Allah ya ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk wanda yake cin dukiyar maraya akan zalunci ko wata dabara, ku danne dukiya, Annabi ya ce to wuta kuke ci kuma za ku ƙono a wuta, in ji Allah. Abdullahi dan Abbas ya ce ranar alkiyama idan aka tashi, duk wanda kaga wuta tana fitowa daga bakinsa, to kar ka tambayi kowa, ya ci hakkin maraya ne a duniya. Saboda haka ina kira ga waɗannan magada, abin da yake gaskiya, kar ku ba wa kanku wahala, kar ku ba wa wannan gida wahala, don hidimar da take gaban wannan gidan tana da yawa. Ku yi ƙoƙari ku fito ku faɗi gaskiya. Masu hakki kuma wanda suka san cewa suna da hakkin da suke bi, ba laifi ba ne ku bi hakkinku. Addinin Musulunci ya ba ku damar ku bi hakkinku gwargwadon iko. Wanda kuma ake tuhuma, ku kare kanku da dalili na gaskiya ba dabara ba. Ni abin da zan ce kenan. Allah ya kara ordinary president lafiya.
Amin.
Da kuma ci gaba da ku kuma da kuke aiki tare da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am. A sa mana su takaddun, sannan sai mu ci gaba da gudanarwa. Mutane, al'umman da suke bibiyan mu, da Allah su haƙuri, yau za mu ƙara minti 30 20, za mu tashi ƙarfe 6 da minti 30 da yardar babanmu ordinary president. Allah ya ƙara mishi lafiya. A sa mana takaddun. To, wannan ita ce takarda na farko, wanda ita ce original.
Babanmu coach zai zo ya yi bayani a kansu, amma dai wannan ɗaya daga cikin original takardar ne. Ga ta nan, wannan ita ce ta farko, mu je na biyu.
Wato wannan takardar da aka sa, ainihin shi wannan ɗin guda ɗayan nan, wannan original ɗin guda ɗayan nan shine aka yi photocopy guda biyu da aka kawo jiya da muke ta magana a kai cewa akwai abin da ba mu yarda da shi ba inda aka yi rubutu da biro. To ka gani, in ka duba stamp ɗin da yake jikin wannan ya karkace, ya yi haka. To wannan kuma da aka kawo yau, shi wannan ɗin za ka ga shi stamp ɗin da yake jiki a tsaye yake.
To wannan wanda aka kawo yau ne ko wanda aka kawo yau shi?
A wanda aka kawo yau ɗin za ka ga shi stamp ɗin a tsaye yake. Wannan wanda aka kawo jiya ne wanda aka yi photocopy ɗin shi.
To a sa mana ɗayan, A sa mana ɗayan wanda stamp ɗin shi ba haka yake ba.
aka raba su guda biyu. shi yake a tsaye. In ka ga wannan za ka ga stamp ɗin ya karkace, kuma za ka ga sa hannun ba ɗaya ba ne.
To wannan kuma fa?
Yawa, wannan shine wanda aka kawo ɗin, wanda shine ya karkace ɗin da nake yin bayani. In ka ga sa hannun, za ka ga sa hannun da wanda aka cire yanzu ba ɗaya ba ne.
Sosai, da wannan da wannan sa hannun nan ba ɗaya ba ne gaskiya.
Sannan kuma yanda aka sa stamp ɗin ya karkace. Sannan kuma
Na ga alamun haka. Babanmu coach, ci gaba da magana, za mu haɗa takardun guda biyu A wuri ɗaya.
Na'am. a wuri ɗaya. Yawa, saboda a ga yadda abin da muke ƙoƙari mu yi bayani a kai. Sannan shi idan ka duba sa hannun, za ka ga wannan sa hannun da shi ɗayan, idan aka kawo shi ɗayan, za ka ga akwai bambanci wurin sa hannun. Bari dai su zo, bari ɗan hajiya su saka su gefe da gefe guda biyu. Kaga wannan sa hannun, kaga in ka duba shi abin da aka fara yi ɗin kamar A ne. Kaga wannan ɗin na biyun, in aka sa na biyun, za ka ga shi ba kuma wannan zanen da yake tsakiya, za ka gan shi a rufe yake. Anti Samira, da Allah ki ba su wannan su sake sa wannan ɗin, saboda wannan shine sa hannun ya bambanta, shine kuma za ki ga stamp ɗin a tsaye. Wanda ya kamata ya zama shi da wannan ɗin dukkansu photocopy ne daga kowanne, tunda document ɗin guda biyu ne, aka ce na gida guda biyu ne, wannan na tsohon gida, wannan na sabon gida, a yanda suka yi bayani. To amma kuma idan daga kowanne original ɗin aka yi photocopy, ya kamata ya fito daidai. To amma photocopy guda ɗayan shine aka yi photocopy wuri biyu, wannan original one ɗin kenan, shine zaka ga da sa hannun da tsayuwan stamp ɗin duk ɗaya yake. Dan hajiya, da Allah sai a sa su gefe da gefe saboda jama'a su gane bayanin da muke ƙoƙari mu yi wa mutane, su ma sai su duba da idon basira su gani. Eh na'am, abinda ma muke ƙoƙarin mu yawa, idan dai ka gane takardan guda ɗaya ne original ɗin, in aka yi photocopy zai fito daidai da shi original ɗin. Amma yanzu ka gani shi wannan guda biyu ne akan photocopy ɗaya, sai aka sake kawo wani original akan shi ne original ɗin guda ɗayan. Ok, to shi ne yanzu abin da muke ƙoƙari a duba. In aka duba a tsakanin shi sa hannun da shi kuma tsayuwan stamp ɗin, to zai daga nan za a iya ganewa kowanne ne shi takardan ya zama na bogi a ciki. Dan hajiya, in kun shirya muna jira, saboda 'yan mintunan da muke da shi ba shi da yawa. Kuma a gaskiya a bayanin da Sheik ya yi yana da mahimmanci sosai.
Saboda maganan gado, in ka sauƙaƙa ma kanka zai zo maka da sauƙi. Yawa, yanzu kun gani wannan wanda yake hannun daman, kun gan shi yadda yake, shi stamp ɗin a tsaye yake, wannan kuma stamp ɗin a karkace yake. Wannan ya karkace ya yi ta nan, wannan ya karkace ya yi nan, ka gani? Sannan kuma kaga sa hannun wancan yana da tsakiya kamar A ne na wannan gefen. Kuma in ka duba duk abin da aka rubuta ɗaya ne. Duk abin da aka rubuta za ka ga an rubuta irrevocable power of attorney. Shi ma wannan so ya kamata ya zama document ne guda ɗaya da duk photocopy ɗinsa ne yake nunawa.
Babanmu coach.
Na'am.
Babanmu yana kan layi, da yake na tashi ban ga kiran ba.
Eh, ka tafi ka je ka sa wannan takardun na.
Na tafi in je mu sa wannan takardar. Bari mu ka ci gaba da bayanin takardun kafin nan babanmu ya gaba.
Ita Aunty Jessica tana iya dawo mana da shi saboda mu ƙara duba su ma wanda suke bibiyan mu, yawa, sai su duba su gani.
Yawa, ga babanmu a kan layi ya dawo dan.
Yawa, wannan.
Assalamu alaikum
A daina, tunda akwai tunanin a yi wannan sulhun.
Na'am sa.
To bayani akan takardun nan da Allah a daina.
Okay sa.
Me ya daina. Kawai dai duniya ta shaida gashi. Ai wayannan ni abubuwan da na riga na gani, na ga abu wajen guda 13 yanzu. Wannan an aka je kotu, in aka nuna ma alkali, to ko lauyan ko lauyoyi guda 1000 za su ɗauko, ba za su iya fita a kes ɗin nan ba. Bayan an kashe kuɗi kuma a wahala. To saboda haka don Allah a yi haƙuri, an dai nuna duniya ta gani, a bari mutane da suka gani su fayyace, su yi zooming, su duba da sauransu. Mu dai mai abin da ya tara mu, sannan a yi wannan maganar sulhun. Ga 'yan sanda sun sani cewa za a yi sulhu, amma in sulhu bai yi ba sai su ci gaba da aikinsu. A yi haƙuri.
Na'am sa, insha Allah sa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.